Mata buɗaɗɗi, twalalli waɗanda sun riga sun facce, sun buɗe, sun saki. To wannan wani sabon sirri ne mai suna shaki matsi. Wato wannan zaki ci abunki kamar alawa. Haɗi ne aka yi na wani ingantaccen magani na kaɗan ki gagayya. Wannan haɗin mace zaki sha shaki matsi kenan. In kin sha shi ƙanƙamo ne zaki sha shi, amma zai game ki, zaki matse, zaki haɗe, zaki dawo kamar 'yar shekara 7, saboda haɗi ne wanda zai dawo da mace kamar budurwa, har jini zai iya fita a daren farko. Haɗi ne na garanti, mun yarda da shi, kuma a gwada, a gwada maganin mai ƙarya. Wannan shine tukunyar daɗi. Tukunyar daɗi wani sabon sirri ne mun ka sarrafa. Wannan tsimin lahaula ne a ciki. Zaki dafa shi da ruwan tea da Lipton, zaki sha shi. Wannan kuma garin bita zaizai ne na baƙar mallaka, shi kuma za a sha shi. Wannan zuma ce ta ɗanɗana haukaci. Wannan sakurma surutu ne muka kammala su gaba ɗaya, tukunyar daɗi. Wannan ga kuma shi sirrin baki fira da wando. Baki fira da wando, wannan na shafa a mara, wannan tsimi na sha, wannan kuma, wannan shi kuma shine ke da kishiya sai kallo. Shi kuma wannan shine ɗan asali, shi ma na matsi ne, yana sa ƙanshin gaba, yana sa mallaka da sauran set ne ga nan complete, kuma yana da kyau sosai. Ga kuma ƙyallen bala'i da na saba sanar da ku amfanin shi. Tsakanina da Allah, kar ki bari ƙyallen bala'i ya bar ki tasha, saboda wannan ƙyallen bala'i yana da masifar kyau. Haɗi ne, shiri ne malamai suka yi wa mata da maza ke walakantawa. Sai mai aure, in baki da aure ki haƙura, kuma in kina da kishiya ma ki haƙura, in ba ya zama na kishiya ce ke cutar da ke ba. Ƙyallen bala'i yana da mugun kyau, babba ne, ana yayyanka shi haka. Wannan shine na mace ɗaya. To kuma mace ɗaya ma za ta ma iya raba shi, ko mace uku za su yi amfani da shi. Wannan ma za a iya amfani da shi kusan shida ko bakwai. Yana da mugun kyau ƙyallen bala'i, asalin sahihiyar tsantsa tsabar mallaka. Sannan ne ga wannan mata kawai wannan sirri, abin da zan ce, budurwa, bazawara, mai aure, ku nemi wannan kujerar alfarma ku yi amfani da ita, don tsakanin da Allah kujerar alfarma sirri ce wacce yanzu ɓangaren irin wai magani wanda namiji kawai zai jin ƙanshin shi ya rikice, ya fita hayyacinsa, ya barkace, ya dawo kanki. To ba a yi kamar irin kujerar alfarma ba. Ke za ki sa irin turaren da yake so, duk turaren da yake ra'ayi shi za ki sha, ya shaƙi ƙamshi, ya shaƙo wa kanshi bala'i sai yanda kika ce masa. Budurwa, bazawara, mai aure, kowane ɓangaren karɓar kuɗi, farin jini, karya sihiri, neman miji, mallakar miji, kwarjini a wurin jama'a, a wurin aiki, ke ko masu irin aiki na gidan Larabawa. Kawai yar uwa ki dai gwada kujerar alfarma, za ki zama wata irin tauraruwa a cikin al'umma. Da kika san tauraruwa na haskowa, ba wanda isa ya kare hasken tauraruwa ko na rana, to ki haka za ki zama. Wannan shine alabu kacar. Alabu kacar shi kuma na daɗe yana muku bayanin amfanin shi. Shi wannan bayan ya matsa mace ya game ta, ya mai da ta kamar budurwa, sannan zai ƙara miki daɗi da taste, kuma yana mallaka. Haɗi ne mai kyau alabu kacar, sirri ne na ƙwarai na musamman. Ga cokalin sababi, ɗan bala'in gari kenan. Ki raba shi uku, ki sha kashi ɗaya, ki ga yadda za a ringa mungulo miki ruwa kamar sakar ya buɗe famfo bai san da ba rufewa ba. Gashi da ƙara mace taste, kuma yana mallaka. Sirri ne shi ma na abubuwa daban-daban. Ga kuma liya-liya bindin doki. Liya-liya bindin doki wato sirrin man gashi ɗan Zamfara. Yana ƙara girma da baƙin gashi, yana hana gashi karyewa, yana kashe dandruff da kuma kuraci da kuma makeron kai, yana sa gashi laushi da tsawo, yana da kyau sosai. To ga kuma wannan ƙahon mamaki. Ƙahon mamaki wannan na matsi ne, wannan kuma a tafin hannu ake zubo shi a lashe, wannan na sha ne. Daga nan wurin ki sa masarautar Allah ido. Ƙahon mamaki yana da kyau, yana cikin sirrikan da mun daɗe muna haska su. Sannan ne ga wani sirri nan ne na matsi ne, wato na matsi ne shi ma, matan da ke so su game, ko kin yi haihuwa 10, in Allah da in kin amfani da shi an gama. Ga wani kalar can, kala biyu ne ba kala ɗaya ba ne. Ga ɓangaren ku sha shagalin kuma aurata, shi kuma ya bambanta da tukunyar daɗi. Shi wannan shi da ƙwayoyin jaraba ne a ciki, da garin ɗanɗana haukaci, da kuma wannan zuma, da kuma wanga bita daidai. Ga wannan dakan kin fi mata 10, shi ma sirri ne na mata mai kyau. Sannan ga sashi a loko, ga kuma bita zaizai, ga shi nan bita zaizai. Ga wani side nan, wato rumbun likita kenan. Duk macen da muka sa cikin wannan rumbu to ta kai 'yar gaban goshin likita. Wannan abubuwa ne na mallaka, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Kuma tsakani da Allah, duk yanda mace ke samun matsala da namiji, in Allah ya so ya ta yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan, to sai dai ke ki juya shi, ba dai shi ya juya ki ba. Haɗi ne na musamman, kuma sai an gwada akan sa na ƙwarai.